Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutun da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, sannan kuma akwai abokin aiki
Abba Haruna Idris, da fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, Abba, barka da wannan dare.
To barka ka dai Muzammil.
Ya ibada?
Ibada ana yi kuma muna addu'ar Allah ya sa karɓaɓɓiya ce.
To amin sun amin, ya gari kuma yayi daɗi.
Gari yayi daɗi, kusan iya cewa na ga yau baka sha kankara ba.
A'a, ba sai ka ce wata mai gutsura. Sai ka ce wani mai gutsura.
To ina san ka akwai amana ne tsakaninka da kankara.
To ai ba zafin da ake ne, dole jiki yayi zafi, kana dan buƙatar ɗan sanyi sanyi.
Gaskiya ne, na ga kai ne kake kula da wannan Yawa, fridge na office.
Kankara office? Kaka sa mutane masu jin shirin nan su biyo ni da plus a zuba musu kankara.
A yin kuka zo ma za ku samu, amma ba da yawa ba, ɗaiɗai ce.
Gaskiya Abba kai mun 1-0 wallahi, amma ta 'yan Madrid.
Ana yi sun ji ba daɗi.
To Allah ya kyauta.
Amin amin.
Wato Abba, mu fara da batun abin da ya shafi matsalar tsaro ta ƙasa. Ka san a 'yan satuttukan nan matsalar tana ta ƙara tunzura, tana ta ƙara ta'azzara.
Maimakon raguwar abin ƙaruwa yake.
Eh, musamman ma batun 'yan tada kai bayan nan da ko kuma 'yan bandit da ake kiransu, masu tare hanya su yi kidnapping, su yi garkuwa da mutane.
'Yan bandit Gaskiya ne.
To kuma ma na ga wani rahoto da ake cewa akwai yiwuwar ana zargin kamar sun haɗe da 'yan Boko Haram ne suna wannan abu.
To abin da kullun daɗe yawansa kuma shine zai tabbatar ma da wata yiwuwar hakan.
Ka san a wancan satin da abin da ya faru nan na Kaduna ya faru, majalisar wakilai ta yi kumfar baki. Suna cewa su dai in kuɗi aka ce su sahale suna sahalewa.
Kana magana ne akan harin da aka kai titin jirgin ƙasa da ya taso daga babban birnin tarayya Abuja zuwa jihar Kaduna.
Ka san tun sanda abin ya faru majalisar wakilai sun ta kumfar baki suna cewa wai me yasa ake samun matsala a fannin tsaro ne ta ki karewa a arewa, har ma suka ce su dai in kuɗi ne na tsaro suna sahalewa, to me ake da kuɗin, ina ake kai su?
Dole su tuhuma duba da watakila iya cewa duk abin da ake sawa kuɗi don kawo cewar an gyara a wannan ɓangare ya kamata a ga cewar ko ana samun raguwar abin.
Gaskiya ne. To ka san a yau ma majalisar ta ƙara yin wani zama inda suka sake wata kumfar bakin. Suna cewa ba su aminta da abin da yake faruwa ba, har ma suka ce suna kira ga shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan al'amuran tsaro da kuma shi ministan tsaro din kansa gaba ɗaya, sun ce su sauka, ba su ga amfanin su ba.
To wataƙila suna ganin cewar babu wata gudunmawa ta daƙile harkar tsaro daga ɓangaren su a matsayin su na wanda suke shugabanta wannan ɓangare.
To ɗan Najeriya dai na buƙatar wato musamman ɗan arewa tallafi na gaggawa musamman akan abin da ya shafi tsaro.
Ina ganin harkar rashin tsaron nan shine babban wani ƙalubale da ɗan arewa ke fuskanta a wannan lokaci.
To sai dai mu ci Allah ya kawo mana gyara.
Amin ya Allah.
To amma ka san a daidai wannan gabar da matsalar tsaro take ƙara kamari, yanzu haka Najeriya ta shirya tsaf domin kaddamar da wato kamfanin jirgin sama nata mai zaman kansa da ake cewa National Carrier.
To jirgi ne dai ko kuma ce wanda tuni a shekaru kusan biyu in ba zan manta ba da suka gabata aka kaddamar da logonsa a ina ga a Ingila ko?
A Ingila ne.
Eh.
Kuma har yanzu shi bai samu ba.
Kuma ya shaƙe wasu maƙudan kuɗaɗe fa.
A ƙwarai kuwa.
Wanda har na ji wasu da yawa suna cewa me zai hana a zo irin jami'o'inmu a ba su Yawwa, wanda suka iya zane a ba su wannan kwangilar a su zana, in ya so ko da kuɗin da aka kashe ko ba a ba su duka ba dai ai mataƙil za su amfana da wani abu.
samu wanda suka iya zane. To an ban Najeriya ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata.
To Allah
Ana sare fa a wannan watan fa.
Wannan wanda muke ciki.
Za a fara shalalle ku a jirgin Najeriya.
Kana daga cikin na farko kenan mu zan.
To abba in ta kama ba sai ai ba.
A to ai da kawo na ƙasa gwanda kawo na sama.
Gaskiya. Ka san akwai babban darakta na hukumar ita ma'aikatar sufurin jiragen sama wato Kaftin Musa Nuhu. Ya ce yanzu haka shirye-shiryen da ya nisa su ne a tsarin bayar da lasisi na tashin jirgin da kuma sauran abubuwa da suka shafi tsaro.
To mu dai kusan abin da za mu sa ido mu ga shi kansa ainihin jirgin a ƙasa. Kafin a ce an sahale jirgi ko ya tafi waje kaza, amma kuma in aka sahale ba jirgi ai kaga akwai
Ka san haɗin gwiwa za a yi kamar da shi ministan sufuri ɗin na jirgin sama wato Hadi Sirika ya faɗa cewa kaso 46 za a bar wa masu saka hannun jari na ƙasa Najeriya. Ragowar kasan kuma za a bar wa na ƙasashen waje, tunda idan aka bar wa gwamnati wasu suna zargin ba zai tafi yadda ya kamata.
Watakan za a iya cewa zai zama a mai da shi kamar yan uwa da abokan arziki kenan.
Yawwa, kamar yadda ake zargi ba?
Yawwa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To fatan mu dai Allah ya sa hakan ta tabbata, abba mun fara ganin jirgi ɗan Najeriya.
Gaskiya ne.
Tuta koriya, kore fari kore a jikinsa ya shiga.
Sai dan na gani a hoto wannan Nigerian Airways ɗin nan Na can baya baya.
Sanda ake ba mu labari cewa Saudiya tana neman aro a gurin mu ko?
To yanzu gashi watakil babu ko ɗaya.
To Allah ya kyauta.
Amin amin.
Abba, mu leƙa hukumar zaɓe ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Professor Mahmud Yakubu.
To ka san lokacin zaɓe ne ke gabatowa, da an shiga shekarar 2023, to kusan za a iya cewa aski ya zo gaban goshi.
Gaskiya ne, akwai gyare-gyare da ake ta yi, musamman ma masu gyaran katin zaɓen su da hukumar ta ce lalle ya kamata kowa ya je gyara nasa inda yana da matsala.
Ana ta kira ga al'umma da aje a sabunta kati, ko in kana so ka canja mazaɓa ko wani abu mai kama da wannan dai, ana ta kira cewar aje a wannan sabunta ko gyara.
To Abba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito a yau cewa Professor Yakubu Mahmud ɗin ya ce daga shekara ta 2021, bara kenan. A lokacin da suka fara ba da ƙofa ta aje a yi gyaran. To mutanen da suka yi gyaran ƙuri'arsu ta zaɓe da za su yi zaɓe nan gaba, kaso 44.6 na waɗanda suka yi a bara ba ta yi ba.
To.
Eh, duk abin da aka yi bai ba.
To
amma ragowar kaso 50 da kamar shida shi yayi. Eh, shi yayi.
To kaga kenan in dai mutum Yawwa, ba su ba.
kusan rabi.
Eh, ko kuma sun je an musu amma kuma gyaran bai ba.
Haka ne.
To ya kamata a ce kenan duk wanda ya je aka yi mai wannan gyaran ya je ya tabbatar da cewar gyaran Yawwa, eh, ko kuma yayi ko bai bai je ba ana hukumar ita ta INEC kenan.
yana daga cikin waɗanda ba su yi ba ko kuwa. Gaskiya ne. To kuma Professor Mahmud Yakubu ya sake cewa akwai jam'iyyu, ka san ana da jam'iyyu kusan 18 yanzu.
Na'am.
Kuma ana dab da za a fara fidda 'yan takara a mataki na zaɓen cikin gida.
zaɓen cikin gida kenan.
To shi ma ya ce jam'iyyu 10 ne kawai suka gaya wa hukumar zaɓe cewa za su fara primary election.
Suna da sha'awar To ina rago takwas ɗin?
Ya ce sun yi shiru.
To kuma Kaga ga sababbi ana ta fito da su.
lokaci. To wato mutane suna ta sharhi da suna cewa abin da ya faru a Zamfara ya ishi kowa misali.
Gaskiya ne, a ce a yau an ƙwace gwamnati tun da sama har ƙasa an ba wata jam'iyya sakamakon kuskure da aka fuskanta Musamman wajen yin zaɓe.
samu. Wai shine ake cewa ganin buzu a masallaci ishara.
ya ishi tinkiya
Allah ya kyauta.
Amin amin.
Amma ta abun nan ce ganin Modric ya ishi Ishara.
Ya ishi Kante tagumi.
Allah ya kyauta, amma ka ta yaran 'yan bal.
Gaskiya ne.
To Allah ya kyauta.
Amin amin.
Abba, mu gangaro batutuwan da suka shafa al'amuran siyasa.
Na'am.
Ka san a satin da ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan wasu wato Wani ƙudiri na samar da polytechnics, makarantun polytechnic a ƙasar nan, ciki har da nan jihar Kano, kuma a ƙaramar hukumar Kabo.
wani ƙudiri. a Kabo kenan. Gaskiya ne.
Wanda tun da farko ka san Sanata Barau Jibrin ne wannan ƙudiri, kuma gashi ta tabbata.
Akwai jihohi da za su amfana da wannan, kuma daga ciki kamar da ka faɗa har da jihar Kano, wanda ake ganin cewar sanatan Kano ta Arewa wato Barau Jibrin shine shigar da wannan ƙudiri a ɓangaren ta Kano kenan, kuma gashi za ta tabbata a ƙaramar hukumar ta Kabo.
To wannan ta sa Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi a gidan Sanata Barau ɗin, ya shigo yana cewa shi wannan abu ya masa daɗi.
Eh, gaskiya ne, suna yabawa game da ƙwazon da shi gwanin nasu kuma sanatan Kano ta Arewa a Sanata Barau Jibrin yayi.
To bara ka ji Adamu Abdullahi Karkasara.
Domin ci gaba da gode wa Allah subhanahu wataala, kamar yadda kullum muke faɗa, shi Allah ya maka ni'ima gode masa kake, shi kuma ya alƙawarin zai ƙara ma. Allah ya ni'imta mu da samun sanata jajirtacce tsayayye irin Sanata Barau Jibrin, mutumin da ya yarda cewa ya je majalisar dattawa ne dan yawa al'ummarsa hidima, dan yawa al'ummarsa aiki. Dan haka yau an wayi gari ayyuka daban-daban wanda Sanata Barau Jibrin ya gabatar, wanda suka shafi makarantu, asibitoci, masallatai, kurare daban-daban da suka shafi ci gaban al'umma, magana titina. Idan ka ɗauko duk ƙananan hukumomi, ba inda zaka je ba zaka ga wasu manya-manyan titina da Sanata Barau Jibrin ya ba. Yau alhamdulillah shugaba Muhammadu Buhari ya sahale, ya yadda ƙudirin da Sanata Barau Jibrin ya fara kawowa akan abin da ya shafi ilimi na makarantar Federal Polytechnic ta ainihin garin Kabo. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tuni ya rattaba hannu, ya amince a ci gaba da aiwatar da wannan aikin, ta zama doka. Makaranta ce wacce za ta janyo ci gaba a Kano ta Arewa, wanda ba magana ake ta 'yan jihar Kano ba, Federal Polytechnic aka ce. Zaka iya ganin ɗan Enugu, zaka iya ganin ɗan Lagos, zaka iya ganin 'yan gurare da dama. Haka ake so idan ka samu dama ka sama wa mutanenka abubuwan da zai matso da ci gaba kusa da su. Yau idan ka je Kano ta Arewa sai ka ɗauka a tsakiyar birnin Kano ake. Duk abin da Kano Central take takama tana da shi a Kano ta tsakiya akwai ta yanzu a Kano ta Arewa. Da haka muna jinjina ga godiya ga sanatan Kano ta Arewa wanda yake fidda mu kunya a koda yaushe, da shi ministan ilimi wanda ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa wannan al'amari ya tabbata. Babu abin da zamu ce da Allah a madadin masoya da magoya bayan Sanata Barau Jibrin sai dai mu gode wa Allah. Kullun Sanata Barau Jibrin hankalinsa yana kan me zai zo wa da al'umma su wanda za su yi farin ciki su ji daɗi, musamman akan abin da ya shafi harkar ilimi. Mun gode, mun gode. Duk lokacin da kake so ka gina al'umma to ka gina su akan ilimi. Allah mun gode da ka azurta mu da jagora shugaba tsayayye irin Sanata Barau Jibrin.
To Abba, ka ji Adamu Abdullahi Karkasara.
To ai watakila iya cewa ya kamata dama a jinjina mai a Mozambique, tunda Ilimi baya kaɗan.
Gaskiya ne ƙwarai da gaskiya, abin kirki. To ka san gwanin naka fa shi ma.
Gaskiya. Honorable Ara.
Honorable Ibrahim Ara Getso.
Ya ce shi ma faɗan takara ne fa.
To ai sai mu gani ya sai
Amma na tambaye shi wata jam'iyya, to anan ake rigima ai.
Ka san form ɗin ana ta kuka yayi tsada, akwai na miliyan kaza, na miliyan kaza, na nawa su. Ka san ba gyaɗa bace da aka tsaya titi ka sai ta naira 10.
To wannan In ka je ka siyo ma anya jami'an nan da suke tantance a ina ma ka zama kuɗin ba za su zo su kama ziyara ba.
Wallahi da yawa mutane suke, to in aka ce an yi maslaha ta iya naka form ɗin za a dama da shi ko kuwa?
To ai ni ma shine in naga mutane suna ta siya sai na ce to a jam'iyya ɗaya an samu 'yan takara masu neman kujera ɗaya mutum 10 sun siya Mozambique. To in aka zaɓi ɗaya cewar shine ya ci, ya za a yi da ragowar?
Akwai yadda za a yi.
Ko mu musu da kuɗin su za a yi?
A'a, sun ba wa jam'iyya gudunmuwa, ai shine hikima ai.
In aka ci zaɓe- In kuma aka ci zaɓe wataƙila za a tafi.
Za a tafi da ku, in kuma ba a tafi ba dai kun ba wa jam'iyya gudunmuwa.
Lokaci guda.
Eh. Abba, to Ara Getsa shi ma ya shigo yana yaba Sanata Barau Jibrin ɗin.
Kuma shi ma fa ya ce fa akwai wasu gwanaye da ya faɗo ya ce fa sai sun dawo fa.
To.
Na ga wata katon makaranta Maliya Badira ce iba gwamnan gobe in Allah yadda. Na ga wata katon makaranta, Allah ta ka shugaban ƙasar Najeriya da Muhammadu Buhari. Mutala ya tace makaranta ko makaranta ɗaya mutum gani ba, ba titi ba asibiti. Allah ta ka Barau gwamna in Allah gwamnan gobe.
Amma a ce kwamishinan ƙananan hukumomi guda duk aikace aikacen da ake a ƙananan hukumomi ba an ce da sahalewarsa.
Ka ɗauko abun ɗauko magana kai ka je garin, wallahi ban taɓa gani ya taɓa yi ba, na gaya maka komanda.
Ai ba ma fa yanki guda ɗaya ba, a duk gaba ɗaya ƙananan hukumomin Kano ake magana.
Ban taɓa yi ba, na gaya maka. Barau ne kawai ya dina min titi, ya dina min asibiti, ya dina min bawon ban ruwa. Ka gaya min mutala ya taɓa min dina min me taɓa dina min wa ya tafi komanda sai kuma ya komanda ba na komanda.
Ba a ce ku anya kuna daɓawa cikin kuka ba, duba da kai ma daga wannan yanki kake.
Ni ba na yi, na gaya maka. Barau ne ɗan takarar gwamnan gobe ya tara jama'a. Allah saka Muhammadu Buhari shugaban ƙasar Najeriya in Allah da duk inda ta ce maliya ce maliya ba dira ce iba gwamnan gobe in Allah da ni ba addu'a na ce Barau Allah ba ya shakar gwamna in Allah da. Kai ka gaya mu mutala ya taɓa min aiki me taɓa min, ka gaya min ba abin da ya taɓa a ƙaramar.
Dama ba layin ku ɗaya ba, kaga dan hamayya ta gifta ba zai zama abin mamaki ba.
A garin su Maraba a karaman kuma Kabo, ka gaya mun me taɓa dama min ba wata makaranta ta taɓa gamin wata katon makaranta Barau dina mun makaranta. Allah ma albarka gwamnan goben Allah da. Ka gaya mun mutala me taɓa mana.
Amma wacce makaranta da kake ta magana ba fa a kai ga aikin ta ba tukuna, kawai dai an dai sahale a yi.
An ni mana a ya ganto minista na ilimi, Allah ma albarka da ke kan bayan Barau gwamnan goben Allah da. Nabi yana gaya maka ko da iya Audu Taranti ba shi ta zaɓe ba, za mu koyi kujera da a ba yan dogon Allah da. Ga Sha'aban, ga da Dobe, ga Malam Shekarau da Ado da Batawa, ga Barita Daidai Kara da Rugu. Allah ma ko albarka gwamnan goben Allah da Talata Barau Jibrin Maliya Badira ce iba in Allah da. Kuma nabi na gaya maka Musa Umar Garo ban ga motion ba, ban ga makaranta ba, yanzu Allah ka ci sale ban ga motion ko ɗaya na gaya maka ba turanci. Kuma na gaya maka fito ka ban amsa, ga baban Ganji ya fito, ga kwamishinan lafiya ya fito, ga Abdullahi Kaga ya fito, ga Lakwaya ya fito, ni ma dan takara na fito, kuma wallahi ba dan danne ba.
Wace kujera gaba ɗaya kuke?
Kamar gwarzo Allah da sai na yi Allah da.
Amma wace majalisa kenan?
Kamar gwarzo Allah da na Majalisar da Abuja in Allah da.
Wace majalisa, ta ƙasa ko ta jiha?
Kuma na gaya maka wallahi ba dan tafi Musa Umar Garo ba in Allah da, ba Musa ba makaranta. Kuma ina tare da Adamu Kattara, ina tare da Yakubu Dangawo, ina tare da Wa'i, ina tare da Ban Fantanta, ina tare da masoyin Talata Bari Dubrin. Allah saka da alheri, ina fatan addu'a Allah bai gwamnan Allah da.
Kaji Ibrahim Ara Getso. Allah ya kyauta.
Yau na ji da turanci ya shigo Wuce ciwo.
Eh, to ai ka san bature ne ai. A ba ruwana, ni ban san ya yake turancin sa ba gaskiya. Wannan daga bakin ka aka. Abba, mu je ga kallabi tsakanin rauna.
Gaskiya ne, Hajiya Jummai Umar Lida.
Shugabar mata kenan go? Ta shigo ne tana yaba wa Honorable Kabiru Alhassan.
Na bisa jika makoshin yan jam'iyya da yake yi na tallafin kayan abinci.
Abba, Allah ya sa tallafin nan bayan azumi ya ci gaba.
Amin.
Ba iya da mutane sun ji daɗi wallahi.
Wallahi.
Kwarai da gaske.
Ina godiya da shugabanmu, jagoranmu Kabiru Alaskar, shine shugabanmu, kuma tiritirin da ike da mu mata da abubuwan da imana. Ina godiya, an ba mu kuɗi lokacin da ake buƙata, da ka ɗauka azumi wani ma ba da ko sisi, kana gida a kai maka buhu mai da kuma 10,000 ne aka bani ni woman leader. Ina godiya, Allah ya saka masa da alheri, domin ni tasa ce wala ko ba abin komai ba, 100% ni tasa ce, ni ma ina da shi mai biyo ko mutane ce saboda shi. Mu ba abin da za mu ce da shi, mu shekara da shekaru ba mu taɓa samun rep wanda i mana aikin da yake mana ba. Muna kuma addu'a Ubangiji Allah ya sa ya zama gwamnan mu na gobe. Abin da muke ba fata kenan, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da ya zama gwamna. To dama ya saba yi mana haka, yake tiri-tiri da mu, ko rashin lafiya ce in ta gagara sai aka gaya masa zai ce je ka gurin Alhaji Dauda a ba da 20,000, a ba da 50,000, a ba da 100,000, a ba da 10,000, a ba da dubu.
5,000. Duk matsalar mu wallahi tallahi sai a bil ɗin, sai i tara kuɗi a wata, sai i tara wajen miliyan 6 yake biya wa mutane. Rashin lafiya, yanke kafa ne, matsalar manyan asibitoci dai ce a je a kai mutum. Duk matsalar da ta faru. To mu me za mu ce da shi? Mu ai ne jagoran mu, shine gwamnan mu, kuma siyasa mu shi muke yi ma, in ya tafi mun tafi, sai dai Allah ya saka masa da alheri. A cikin wata 3 da nake gaya maka, ya raba kaya da shinkafar da taki da injinan ruwa da kekunan ɗinki da injin taliya, da injin taliya ma an baka yi, an baka buhun fulawa. Waken suya in aure kike sai an baki fastan mai, an baki buhun fulawa, an baki buhun waken suya. Wake in kosai kike sai an baki buhun wake, an baki man gyaɗa. Duk abin da kake sana'a, duk abin da kake yi na sana'a mata, wallahi mu ba abin da za mu ce da shi sai godiya. Sannan aka zo aka daɗa ba mu a daidaita sahu, ya zo ya daɗa raba mana motoci. To me za mu ce da shi a cikin wata 6 mutum ya yi empowerment, kowace mace ko saurayi mara sana'a ₦20,000, ko mace wacce ma bata san ma siyasar ba, wata ma bata da rijista, an bata 20,000 kaf ɗin Rano da ƙauyuka mazaɓinsa, wallahi 20,000 kuma za a baki ma sai an baki turmin atamfa ki ɗinka, an baki kuɗin ɗinki.
To ka ji Hajiya Jummai Human Leader, a hadima a gidan Honorable Kabiru Alhassan ɗan majalisar tarayya, ƙwarai da gaske.
Wannan haka yake. Mu je ga Hajiya ita ma Kyauta ɗakin da take yabawa Honorable Babangida Amana ɗan Sarki.
Ita ma ta ce ya jika makoshin 'yan jam'iyya.
To yanzu dai a iya cewa jika makoshin 'yan jam'iyyar nan fa shine falludan sake kan ɗau.
Ai shine muka ce Allah ya sa ya ɗore, ba iya na azumi ba ne.
Amin amin, ta ce an ba su irin su, ba sai na dai faɗa ba.
To gaskiya ne.
Abin da Baban Gida Amanar ɗan Sarki ta kwarata ya yi shine haka ake son mai gida da uban gida. Ka gane? Saboda gaskiya Baban Gida ya burge ni, kuma mai ƙaunar gwamnatin jihar Kano ne, mai ƙaunar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne.
Me da me yayi?
Ya ba da lemo, ya ba da taliya, ya ba da makaroni, ya ba da shinkafa, ya ba da lemo, ya ba da kuɗi. To saboda Allah da Annabi, wallahi a cikin gwamnatin nan akwai waɗanda suke da kujerun waɗanda suka fi nasa ba abin da suka yi.
Amma anya ba a ce wala Allah akwai buƙata nan gaba da za ta iya giftawa ba?
Buƙata ai karota Allah ya masa, kuma Allah da shi ita za a bashi karota muke nema masa, kuma da izinin Allah dan gwaggwa ne fa, dan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne fa, dan uwan Dr. Amina ne fa. Ai insha Allahu karota ta Baban Gida ce.
Amma kuna ta maganar cewa a gwamnatin nan akwai waɗanda ba su ba, kamar su wa kenan?
Na kin ga maka waɗannan busi ba, ina ruwanka, ai gwamnatin mu ce, amma akwai waɗannan busi ba din wallahi.
To Hajiya Kyauta ɗakin kenan a hadima a gidan Baban Gida Amana ɗan Sarki.
To ka san fitar take da wuya da yake agwale take. Sai ga la kajika. La kajika.
Ya, Lulu, Takwaranka kenan.
Wai wani ya ce min wannan wai shi diyayensa mata ne, ni na ce ni wallahi ban sani ba.
A to me yasa?
Ka san ya muka yi da Lulu?
Ah.
Wai yazo yana ta faɗa a ofishin mu, wai in ya shiga Facebook yana sacin sunansa baya ganin sa sai ni.
Sai naka da raunin nan.
Na ce to ana fi ga ƙarfi ya zaka yi? Ce wallahi bai yadda ba.
A ƙwarai kuwa. Ina ga shi wajen cikewar sai ya haɗa ya ɗora akan naka.
Kawai ba mu zan Lulu a Facebook.
Sai mu zama
Da sai mu zan Ibrahim ya kasa. Ya ce ya zaka yi dan fa ƙarfin ka ka zo ka haƙura.
Sai ce ma to la ka jika.
Ni shi ne ce la ka jika baka iya bincikawa bane.
To shi ma kira yake ga 'yan karamar hukumar Nasarawa, inda yake nuna ga cewar ga wani jagora da suna ganin shine ya kamata ya jagoranci karamar hukumar Nasarawa kuma a majalisar tarayya.
Allah sa dai bayan kan wuta wani.
To kaga ai tsanukan suna ta lalacewa kin.
Allah abba. Ga kuma damuna za ta sauka, za su zo su yi tsatsa.
In katakon ka ba shi da kyau to kai da ruwa.
Sari.
To mu je ga Lulu.
Al'ummar Nasarawa ga saƙa farar saƙa, wannan ɗan majalisa Bashir Abdullahi, ɗan majalisar tarayya, duk al'ummar Nasarawa sun ce babu canji, 'yan takara ma sun janye saboda wannan bawan Allah sahihi ne, bawan Allah na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake son al'umma, wanda yake son 'yan Nasarawa, wanda yake tiritiri da 'ya'yansu, wanda yake biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. Yau JAMB ɗin nan fa ta fito, bawan Allah nan ice babu ɗan talaka ɗan Nasarawa da zai je biya kuɗin JAMB, haka ya biya, haka masallatai, gyaran masallatai, gyaran asibitoci, gyaran makarantu. Yau ina so in gaya ma al'ummar Nasarawa, Bashir Abdullahi wajibi honorable sai ka tsaya takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasarawa, saboda irin ku al'umma, irin ku Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suke zo, domin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a zaƙulo matasa, a zaƙulo sahihai, a zaƙulo mutanen kirki, a zaƙulo mutanen da za su taimaki al'umma, a zaƙulo mutanen da suke bayin Allah. Kuma wannan bawan Allah Bashir Abdullahi, ina tabbatar ma a Nasarawa shine dan majalisar tarayya, kowa ma ya haƙura. Kai wannan bawan Allah yana cewa ya fito, wasu suka ce sun janye, wasu suka ce sun dakata. Yau ina so in gaya ma sun san ya fi cancanta, ai cancanta ake duba. Wannan bawan Allah Bashir Abdullahi, ina tabbatar ma da cewa in Nasarawa ba canji majalisar tarayya, da izinin Allah sai ka kai, Allah ya inda nufi. Ai abin da yasa nake so.
Wannan maganar abin da ya sa muka ɗauko wannan bawan Allah Bashir Abdullahi, mutanen Nasarawa su suka ce dole sai ya fito ya tsaya takarar majalisar tarayya, kuma mutum ne wanda al'umma suke so, kai ba ma Nasarawa ba, al'ummar jihar Kano ma sun ce shi suke yi, saboda wannan bawan Allah sahihi ne, matashi ne. Kuma ina tabbatar muku da cewa al'ummar Nasarawa idan Allah ya bashi majalisa, ina tabbatar ma duk ɗan Nasarawa ya warke.
To ka ji Muzammil Ibrahim Lulu da wannan yabo nasa da jan hankali.
Gaskiya ne.
Ina ga mu je ga wato Abdullawan Zage, wanda shi ma ya shigo yana godiya ga ɗan ƙaramin sauro.
Honorable Eh, ai kasa wannan suna ne da mai girma gwamnan Kano ya ƙaddamar da shi. Ya ce mai hana.
To amma gwamnan ya ce a ci gaba da faɗa?
Ito ai Amma ai bai ce ya janye.
Kafa mai laifi amma. A'a, ni dai biyayya nake ga mai girma gwamna. Bara in ce Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
To ni ma mai girma gwamna na ce Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
In muka ji gwamna ya sake faɗa sai mu faɗa. In yi shiru mu masu biyayya ne.
Gaskiya ne.
Eh, ka san ana cewa your followers.
A ƙwarai kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Da farko muna yi wa Allah godiya da iba wannan bawansa ikon zaɓo mu daga mazaɓu, aka koya mana sana'a, wannan muka koyi sana'ar sola. Kuma alhamdulillahi muna kira ga 'yan siyasa irinsa su tsaya su riƙa taimakawa matasa da samari da irinmu shugabannin samari na ƙasa baki da, dan ni mun shugaban samari ne na ƙasa baki da.
Amma me za a yi masa fata, musamman da aka ce akwai wata kujera da yake?
Wallahi muna yi ma addu'a akan wannan kujera ta gwamna da zai, domin da irinsu ne ƙanana suke yin gwamna, matasa samari, da wallahi tallahi babu kwacen waya a Kano, babu shan ganye, babu shan sholusho da sauran madaru na fitar da hankali.
To kaji Abdullawan Zage Abba da yabon Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. To ina ga Abba mu karkare da kalaman Honorable Sarkin Zane. Yanzu sai zana ka kuna zaune.
Kai kana tagumi zaka ganka a zane.
Ni na gan shi a sama na ɗauka kwano zai gyara, wai ashe aku zai zana ana.
Ni kuma na ce zaka ce kana ci wuyan kan wuta ya tafi.
To wannan kai da shi dai ka san da ya shigo office an kunna AC ya riƙa bacci.
Ya ce wai shi ka san wancan azumin ana yake wuni. Ana ware ka tafi gida.
Shi da ɗayan SA ɗin shugaban wannan ƙungiyar nan, ba zan faɗi ko waye ba.
Ima ba sai na faɗa.
Ni ma ina cigiyar sa.
Amma kuma wai ba wa da ƙani bane?
A'a. Honorable Young, a to anan za a tsaya.
Na gan shi ya bugo wani rubas ran nan.
A to aka san mota ta zo Wallahi ya kuma tufa wannan gwamnatin fa ina ga ta karɓe shi fa.
ai sai ne tsalle ne kan babur. Ai wannan gwamnatin yan jam'iyya na san ba abin da za su ce da al'umma ma.
Wata kalma ana young. An ka ƙara young me za ta baka ne? Young young.
Ina takaicin yadda ruwa ya zama tarihi a jihar Kano. Jihar Kano da take da damadamai na ruwa, jihar Kano da take da tsofaffin gwamnoni waɗanda suka yi aiki a ruwa, jihar Kano da kullun duk ɗan siyasar da izo yana faɗar kamfen ɗinsa duk akan ruwa yake karewa. Abin takaici ya an ɗauki wannan harkar ruwa. Na yi zaton cewar wanda yanzu yake kan shugabancin gudanar da harkar ruwan nan zai fi kowa ƙwarewa da sanin makamar aiki, amma abin sai aka nemi ya ɓatan dabo. Wannan abin takaici ya yi wa jihar Kano ruwa ana siyan sa 150 a wasu unguwannin, 120 a wasu unguwannin. Ruwa ya zama tarihi. Alwala a jihar Kano yanzu ta koma taimama ake a wasu guraren. Mutane suna tafiya suna warin gumama, suna danna ɗoyi saboda rashin wanki. Wannan iya wannan kaɗai ya isa ya ɗaga gwamnatin jihar Kano da waɗanda suke riƙe da madafun iko a gwamnatin Kano ta nana su da ƙasa, domin ba a yi wa talakan jihar Kano adalci ba. Da ruwa da iska su ne suka rage wa talaka da ike sha. To yau ruwan ma ya gagara.
Amma anya waro ba a ce wala Allah ko akwai wani aiki da ake yi ba yanzu, wala Allah shi ya kawo wancan tsaiko.
Ka shiga reka, reka ta zama kufai. Yau ka je sto ɗin da ake ajiye alamin a reka sai abin ya saka kuka, saboda a gwamnatocin baya cika shi suke dam da alaman. Ba na zaton yanzu idan ka je zaka samu buhu biyu, buhu ɗaya na alaman. Ina suke? An siyar wasu ana tunanin sarauta aka siya, ko an siyi wasu take da dole sai an kira waɗannan mutanen da wannan title ɗin. Wannan cin amanar jihar Kano ne, cin amanar Kanawa ne, cin amanar ma'aikatan ne. Ma'aikatan rekar su kansu yanzu idan ka gansu abubuwan tausayi, domin haƙoƙinsu ma an danne ba kamar yadda suke ba, saboda albashinsu ma ba akan kare yake zuwa ba. Ana bi ana sara, ana bi ana gaftare musu. Wallahi ƙalubale ne da dukkanin talakawa su tsaya tsayi, su yi tunani, su ga wa yake ƙaunar su. Mu dai mun tabbatar da cewar a gwamnatin mai girma Sardaunan Kano ba a tsinci kai a cikin irin wannan ukubar ba. G7 da yawa jagororinku mun gane ado kuke da Sardauna, ba ƙaunar Sardauna kuke.
Jagororin G7 din Kamar su ake?
da yawa daga cikin su. Gaba za ta zo za mu faɗa.
To kaji a walwaro mai zane.
Inda ya kira gwamnati akan matsalar ruwa da ake fama da shi.
Eh, gaskiya ne. To Allah ya kyauta. Ina ga ba sai dai kai sallama da wasu sauraro.
To mai sauraro, anan zan baku da Muzammil Ram ya kasai.
Mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala, a madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma shi Abba Haruna Idris ɗin da muka kasance da shi a cikin wannan shiri, Muzammil Ibrahim ya kasai da gabatar nake cewa wassalamu alaikum.